والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salatu ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Mustalahul Hadith na al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na 25 ko idan ba manta ba za mu tashi al-musalsal. Al-musalsal, idan aka ce al-musalsal, ko da yake malam zai zo ya fassara mana shi, shine marwaita su yi ittifaki akan wani hali guda ɗaya wanda yake da alaƙa da shi marwaicin ko kuma ita riwayar da kanta. Da haka malam zai magana kan ta'arifu, abinda ake nufi da al-musalsal, sannan fa'idatu, zai magana kan mecece fa'idar ma al-musalsal. Malam ya ce al-musalsalu mattafaqa ruwatu ala shay'in wahidin. Idan aka ce hadisi musalsal, shine marwaita su ittifaki ala shay'in wahid, akan abu guda ɗaya. An fahimta? Kamar misali, isnadi ne yana da mutum biyar. Mutumin farko ya ce haddasana shaikhi ko haddasana misali Muhammad ibn Bashar qa'iman, ya ce haddasana Muhammad ibn Ja'far qa'iman, haddasana Shu'batu qa'iman, قال حدثنا قتادة قائما، قال حدثنا أنس قائما. Ko ne ya ce qa'iman, qa'iman, qa'iman. Wato marwaita sun yi ittifaki akan wani abu guda ɗaya, wanda shi wannan abu fi ma ya ta'allaku bir rawi, yana da alaƙa ne da marwaicin hadisi, aw bir riwayati, ko yana da alaƙa da riwayar da kanta. Malam zai ba da misali, ya ce misalu fi ma ya ta'allaku bir rawi, misalin al-musalsal game da abin da yake da alaƙa da marwaci. Yace hadithu Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, hadithu Mu'adh dan Jabal, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce ya Mu'adh, zalla ya ce ya Mu'adh, inni uhibbuka, ya ce ni ina son ka. Usika ya Mu'adh, ya Mu'adh, ina maka wasiya, la tad'anna fi duburi kulli salatin, kada ka rinka barin faɗar wannan addu'ar da zan gaya ma a bayan kowace sallah ko a ƙarshen kowace sallah. Ta ƙulu, ka rinka cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kuma kayan annabi ya gaya Mu'adh wannan magana, me ya ce mishi? Ya Mu'adh, inni uhibbuka. An fahimta? Ya Mu'adh, inni uhibbuka. To Mu'adh bin Jabal da ya zo zai gaya ma ɗalibin shi wannan hadisi, sai ya ce mishi wane, inni uhibbuka fala tad'anna dubra kulli salatin an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Shi ma wannan ɗalibin nashi da ya zo karantar da nashi ɗalibin, sai ya ce ya fulani, inni uhibbuka. Duk wanda ya zo zai gaya ma ɗalibin shi hadisi zai ce inni uhibbuka, inni uhibbuka. Sai malai ce faqad zakaru, malaman hadisi sun ambaci cewa anna kulla man haddatha, cewa duk marwaita hadisin da suka rawaito wannan hadisi, kowanne daga cikin su qala liman rawahu anhu, ya faɗa ma wanda ya rawaito hadisin da gare shi cewa wa ana uhibbuka, ni ina son ka. Fa qul, ka rinka cewa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kaga wannan sai zaman to musalsalun bi uhibbuka. Hadisin marwaitan sun bibiyi junansu da kawo kalmar uhibbuka, uhibbuka, uhibbuka. An fahimta? Musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi an ba'a lil fata. Kamar ka ce wallahi haddathani fulan.
Shi kuma in ya zo ruwaitowa daga gare ya ce wallahi haddathani fulan. Shi ma in ya zo ruwaitowa ya ce wallahi haddathani fulan, ko haddathani qa'iman, ko haddathani bil hadisi thumma tabassama. Duk wannan yana shiga ciki. Malai ce misaluhu fi ma yata'allaqu bir riwaya, misalin wannan wanda yana da alaka da riwaya, misalin al-musalsal wanda ba yana da alaka da marwaicin ba ne, a ita riwayar da kanta yake da alaka da ita. Qaulul Bukhari rahimahullah, maganar Imam al-Bukhari, qala Imam al-Bukhari ya ce haddathana Umar ibn Hafs qala haddathana abi qala haddathana al-A'mash qala haddathana Zaid ibn Wahb qala haddathana Abdullah يعني ابن مسعود قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. Kun ga Bukhari ne ya ce haddathana, haddathana ɗin nan da marwayacin take da alaka ko da riwaya? Ha? Da riwaya. Shi kuma malamin shi Umar ibn Hafs, shi ma da ya zo riwaya sai ce haddathana abi. Kaga shi ma sai aiki da kalmar haddathana, bai ce akhbarana ba, bai ce anbana ba. Shi kuma baban nashi Hafs sai ya ce haddathana al-A'mash. Kaga shi ma ya aiki da kalmar mai haddathana. Shi kuma sai ya ce haddathana Zaid ibn Wahab. Kaga shi ma haddathana yake da Zaid ibn Wahab ma ya ce haddathana Abdullah ibn Mas'ud. Shi kuma Abdullah ibn Mas'ud ya ce haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Bukhari rahimahullah ya kawo hujja da wannan hadisi akan maganar malaman hadisi da suke aiki da haddatha. Sai ka wannan hadisi na Abdullah ibn Mas'ud wanda yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa as-sadiqul masduq. Annabi shine as-sadiq ai fi qawli, shi in yana magana gaskiya yake yi. Al-masduq fi ma yukhbiru bihi kenan, ana gaskata shi a cikin duk abin da ya faɗa. Yace inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ana tattara ana hada halittar ɗayan ku a cikin cikin mahaifiyar shi 40 yawman nutfa, tsawon kwana 40 yana digon mani, kuma bayan wannan ya kunu alaqatan, sai ya zamanto gudan jini. Alhadith, wato zuwa ƙarshen hadisi. Sai ya ce faqad tasalsala, shi wannan hadisin riwayar shi ta bibiyi juna bittifaqin ruwati, ta ɓangaren ittifaƙin maruwaita da suka yi ala sigatin wahida, kan siga guda ɗaya, wahiyar ita ce haddathana. Kaga ya sha bamban da wannan ya ce haddathana, wannan kuma ya ce akhbarana, wannan ya ce anba'ana, sai zama to an samu bambancin siyar. Wa mislu zalika, yana shiga a cikin wannan babi wanda mai almusalsalu fi ma ya ta'allaku bin riwayati, ko law tasalsala, da riwayar hadisin za ta bibiyi juna bai lafazin ya ce an fulanin an fulan, an fahimta, an fulan an fulan, aw tasalsala, ko kuma hadisin ya bibiyi juna bi kaunihi awwala hadisin sami'ahu min shaykhi, ya zamanto shine hadisin farko da ka shiga malami. Misali, radda ka fara zuwa makaranta a duniya ta hadisi, sai ya zamanto hadisin ka na farko da malam ya gaya ma shine hadisi kaza. Kamar misali, ka zo makaranta sai malam karanta ma da isnadin shi, ya ce ma arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah zai musu rahama. Sai zama wannan shi ne karatu na farko da aka bika maka a makaranta, dan ka san da cewa da ka zo neman ilimi, kai ma in ka samu ka tausaya ka ka baiwa mutane. Sai malam ya ce maka wannan shi ne hadisi na farko ni ma da aka koya mai a makaranta. Kaga kai ma ya zama to hadisin ka na farko. To da wani ɗalibin ka ya zo kai ma karatu gurin ka wanda shi ne ranar shi ta farko ta ɗaukar hadisi, sai ka ce haddathani shaykhi qala haddathani fulan an fulan qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Shi ma ya zama to hadisin shi na farko kenan. To shi ma in ya zo zai fara karantarwa, ɗaliban shi da suka zo rana ta farko ɗaukar hadisi sai ya ba su wannan hadisi, sai su ce al-musalsalu bil awwaliyati.
Wannan hadisin ya samu tasalsuli da shi ne hadisi na farko da ma mutum ya fara shi daga malamin shi. Ko kuma al-musalsalu bi yawmil eid, irin ka zo barka da sallah gidan malam, sai ce haddathana, akhbarana, anbana, kaza kaza, qala rasulullahi. Kai ma gobe wani yaro ya zo ma barka da sallah, sai ka ce haddathana, ka bashi hadisin kai. Sai a ce al-musalsalu bi yawmil eid, sai a ce ya bani labari ranar eid, kai ma ka ce malam ya ga min ranar eid, shi ma ya ce ranar eid, wa haka. Aw akhir hadithin, ko zaman to shine hadisin ƙarshe da malamin ka yi. Yazo ya gama karantar da kai rana ta ƙarshe, ce to ni ma rana ta ƙarshe da na gama riwayar hadisi daga malami na, wannan hadisi shi ya bani. Kai ma ka zo ka ce hadisin ƙarshe da malam ya bani shi ne wannan, shi ke. An fahimci wannan? To wani zai ce duk me fa'idar wannan, me fa'idar musalsal? Sai malai ce wa fa'idatul musalsal, fa'idar al-musalsal shi ne dabtur ruwat, yana nuna ƙarhin hardan marwaita a cikin me fi akhdhi ba'dihim min ba'd, ta wajen riwayar sashen su daga sashe. An gane? Wa inayatu kulli wahidin bittiba'i man qablahu. Sannan kuma yana nuna cewa shi marwaici ya kowanne daga cikin marwaitan ya kula da bin wanda ya gabace shi. Ni na kula da bin malamina, shi ma ya kula da bin malamin shi cikin riwayar hadisi, shi ma nashi malamin ya kula da bin shi. An fahimci wannan? Wato sai zaman to ba hadisin kadai ba, har ababen da ba su cikin hadisin amma suna da alaƙa da hadisin ka harbace su. Yanzu wanda ya ce malam ya gaya ni a ranar idi a cikin masallaci a ƙofa ta gabas daidai gimshiki na kaza, wannan me yake nuna? Abun bai manta shi, ya hardace shi da kyau. An fahimta? Ko ya ce wane ina tunarar da muka yi maganar nan da kai a rana kaza ce bayan sallar la'asar a ɗakin wane, kana da riga kala kaza da hula iri kaza. Kaga wannan ya nuna me? Dabt, quwwatu dabt, ka hardace da kyau. An fahimci wannan? To wannan ya gama da babin al-musalsal. Sai dai al-musalsal yana da kyau ku fahimta cewa musalsal baya da alaka da inganci ko rashin inganci. Dan kaga hadisi musalsal bi kaza, to bai nuna cewa hadisin bai inganta ba, kuma bai nuna cewa ya inganta. Ingancin wani abu ne na daban. Sannan tana iya yiwuwa hadisi ya haro musalsal a kawo wuri ya yanke, tasalsulin ya tsaya. An fahimci wannan? Da haka tasalsulin yana iya farawa ya ci gaba, kuma yana iya kai tasalsulin ya zamanto ya ainihin ya tsaya. To sai ma da ya zo kan wata gaba, shine tahammulul hadith wa ada'u. Tahammulul hadith shine yin karatun hadisi daga malaminka, shine at-tahammul, kamar ɗaukowa ke, ka je ka jiyo hadisin daga malam. Ada'uhu shine ba da shi, bayan ka jiyo karatu ka je ka baya. Waɗannan ababe ne biyu wanda kowanne cikinsu ba ɗaya yake da ɗayan ba. Kana iya ka jiyo hadisi amma baka ba da shi ba, kana iya ka jiyo shi kuma ka ba da shi. Da haka sai zamanto ka fa'idan ta ɓangaroruwa guda biyu, ka jiyo da kai kuma ka bayar da hadisi. Tayyib. Bayan wannan sai malai ce tahammulul hadith, za mu yi magana kan ta'rifuhu, me ake nufi da shi, ta'rifin shi kenan. Sannan shurutu, sharuɗa na abaka hadisai, wa da nau'ukan shi, wato ba nau'i ba guda ne, nau'uka ne wanda suke daban-daban. Malai ce abin da ake nufi da tahammulul hadith, ya ce akhdhuhu shine ka rawaito hadisi amman haddasa bihi anhu, ka karɓo hadisi daga wanda ka ji hadisin daga gare shi. An fahimta? Ka karɓo hadisin daga wanda ka ji shi daga gare shi, shine tahammulul hadisi. Wa shurutuhu thalathatu, sharuɗan karɓo hadisin guda uku. At-tamyiz, tantance ababe. Wanda bai tantance ababe, dan ka bashi hadisi ba a lura da. Yanzu ɗanka jariri Da yake goyi. In ka zo ka ce mai haddathana, akhbarana, anba'ana, qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. ايش ينفع هذا؟ Ha? Ba wani umhari. Yaro ne ƙarami bai ma san me kake gani ba. Shi ƙarshen da yana ganin bakin ka yana motsi. To da haka sai an samu wanda za a bai wa hadisi ne zaman to mumayyiz, yana tantance a baki. To da me ake gane tamyizi? Suka ce wa huwa fahmul khitab, fahimtar magana. Yaro in yana fahimtar magana. Wa raddu jawabuhu ala sawabi, kuma yana iya maido maka amsar maganar da kai mai da amsa ingantacciya. An fahimta? Yaro da zaka ce mai ina gabas take, sai ya nuna maka nan. Kaga yanzu ya fahimci mi kake tambaya ɓangare, amma shi bai san ba nan ne gabas ko kuma nan. To kaga wannan ba ka. Amma ka ce mishi ina ne gabas take, sai ce mana. To kaga yanzu wannan ya fahimci maganar ka, kuma waraddal jawab bisawabi, ya maida maka amsa daidai. To wannan shi ake ce ma al-mumayyiz, wanda yake tantance abu. Ya san in ka ce mai ina damar ka zai ce ga, ina hagun ka zai ce ga, ina gabas zai ce ga, ina yamma ya ce ga. An fahimci wannan? Sai ya ce wal ghalib, mafi yawa, an yakuna inda tamami sab'i sinina. Galibi tantance ababe, tantancewa ta hakika ce wannan yaro yana iya tantance ababe galibi shekara 7. Kana iya samun da kahin ya kai shekara 7 yana iya, tunda mutane kudurat da Allah yake ba su ba guda ba ne. Akwai yaran zaka tun yana ɗan shekara 5 ba ka bace ne. In ka gaya mai abu zai harbace, zai maido ma, ya san gabas, ya san yamma, ya san dama, ya san hagu, ya san bambancin wuta da ruwa da sauransu. To irin wannan ba a hukunci da su saboda su ba su da yawa. Amma galibi shekara, shi yasa a shekara 7 din aka fara umarni da mai sallah. Saboda a lokaci inda ya kai shekara 7 ya san mece ce sallah. Amma irin ɗan shekara 3, shekara 4, wani lokaci har shekara 5, 6 bai san meye sallah. Shi yana da gana ana dukawa ana tashi, ba ma kin ya duka daga nan sai ya wuce saboda bai san ba me yake. An fahimta? Amma in ya zo shekara 7 da ya yi kabbara, ko wani ya gana wasa zai zo ce babu wallahi muna sallah, wannan yana wasa. Saboda ya san me sallah ibada ce, ana yin ta ba a yin wasa. To fala yahsulu tahammulu man la tamyiza lahu li sighari. Fala yasihhu. Wanda duk ya karɓi hadisi ko ya ji hadisi kahin ya samu tamyizi ɗin nan, ha, saboda yarinta, to wannan tahammulin shi bai inganta. Fala yasihhu, baya inganta tahammulu man la tamyiza lahu. Daukar hadisin wanda ko jin hadisi ga wanda bai iya tantance ababe li sigari sinnihi, saboda yana da karamcin shekaru. Wannan ɗaya ke. Wa kadhalika law faqada tamyizahu likibarin, ba likibrin ba, ba'un ɗin nan fataha zaki ba, alkibar, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma. Alkibar shine manyanta, tsuwa, amma alkibru to girman kai kenan. Yawa. To idan mutum ya rasa tantance ababe saboda yawan shekaru, kusa akwai wanda za ka ga shekarun sun tahi ya dawo asfala safilina. Wani lokaci wani ma bai ma iya tantance yayin shi. Ƙarshen da in ka so kana gaida shi, ba bai na kwana sai ce wannan kuma ai bai sani ba. An fahimta? Sai ga ya kuma kamar wani yawo. Aw ghayrahu, ko a'a ya rasa tamyizin ba saboda tsuwa ba, ba saboda yarinta ba, saboda wata illa ce ta daban. Kamar yanzu misali, Allah ya sauƙi, za ga akwai wanda zai yi rishin lahiya, bayan ya tashi da rishin lahiyar gaba ɗaya sun kurwar ta shayi, bai riƙe komai. In ka zo kai mishi magana, ka je ka dawo ka tambaye shi, ƙarshen ta ce sai an koma gaya mai mutane, kai wannan ɗanka ne, wannan matarka ce, wannan abokinka ne, wani bai tantance abu. To kaga wannan dan ka zo ka bashi hadisi, ba a itibari da jin shi.
Fala yasihhu tahammulu. Wani lokaci hatsari na sa irin wannan. Ko wanda muka yi karatu da shi wanda ta samu irin wannan matsala. Bayan ya yi hatsari ya rasa tunanin shi, daga baya da ya dawo komai manta yake. Har Fatiha sai da kuma koya. Komai in ka zo wajen shi kawai dai yana kallon ka. Wani kaza kaza kaza, sai ya ce wannan wani ne? Sai an koma ta'arifin ka kai mai. Ce ai wannan wani ne, kun yi karatu tare. Amma alhamdulillah daga baya shekaru lokaci da tahiya kwalwar tunanin na sake dawo, aka waye gari kuma ya dawo daidai. To wani in ya tahiya tahiya. Da haka fala yasihu tahammulu, wanda bai iya tantancewa hankalin bai dawo, to wannan dan ya ji hadisi daga malamai ba a lura da jin hadisi. الثاني نبي العقل, hankali. Fala yasihu tahammulul majnuni, wanda yake mahaukaci, turun mahaukaci ya sai an daure. To irin wannan dan ya ji hadisi ba a karɓar shi. An fahimta? Ya ce a ce mahaukaci ne, ana darasi kawai zai zo ya zauna. Malam ya ta ba da hadisi, ya yi da hadisi, ya yi da darasi, ya tashi ya tafi shi. To gobe shi kenan sai ka zo ka ce tunda dai baka samu kai karatu wurin malamin, bari kai riwaya daga gare shi. To kaga yana ganin kai ma za a saka a sahu su. Sai wal ma'tu, al ma'tu shine da'if al aql, wanda za ka ga wanda Bahaushe ke ce ma haka ne, ce wani ruwa ruwa, wani ruwan mi suke cewa ma, ruwan wa, mai irin ruwan wawaye ne, ko wani haka haka, irin wanda Abu Dawud ke ce ma iddau. Irin su da Abu Dawud ke ce ma iddau, irin wanda za ka shi ba za ka ce mai mahaukaci ba, amma dai bai da cikakken wayo, dolo a takaici. Yawwa, dolo sunan shi kenan da ce wani dolo ne. To irin wannan bai karɓan, dan yayi riwayar hadisi ba a karɓar riwayar shi. Na uku, as-salamatu min al-mawani', mutum ya zamanto ya kuɓuta daga al-mawani', ababen da ke hana tahammulin. Fala yasihhu ma'a ghalabati nu'asi, wanda an gaje ya rinjaye shi, gangadi shine nu'as, an gaje ya rinjaye shi. Dan ka zo ka zauna a makaranta, malam na ta haddasana haddasana, sai kana ta gangadi, sai aka tashi gobe sai ka rawaito wannan hadisi, ya ce a ba za a karɓa ba, lokacin da aka bayar da hadisin kana gangadi. Ko shi malam din ne kake karanta ma, ka buɗe littafin shi kana ta karanta, yana sa ran gashe can kwana ya ɗauke shi. An fahimci wannan? Wannan duk wanda ya makarantar allo ko makaranta ta yara wanda kake tasmiri, an san irin wannan. Ka zo har na gaban wani lokaci in ka lura malam ya yi kwana ko ya ɗan ganye, sai ka tsallake aya uku huɗu. To in bayan ka in dai ka yi tsallaken nan kuma babu radda ya taɓa shin su gare ka, to kar ka ce ka harce Qur'ani ne. In dai ka'idar malaman hadisi, ayoyin nan uku hudun nan da bai shi ba da kake tsallakewa, to ba su cikin abin da ka koya wajen shi. Dan mai yiwuwa da ka tsallake su ka tafi da kuskure. An fahimta? To kaga irin wannan duk yara ba ruwansu. Wani lokaci har manya, yanzu makarantun manyan da zaka bika mutum shahi guda, sai ya ga wai na gaba din ma mai sauƙi ne, in ya zo sai ya haɗe biyu ko kuma ya tsallake shahi. To kuma ku lura da wani, ni na kasa fahimtar me dalili, amma dai na san yaƙinar haka yake. In dai kana karantar da mutane, komi yawansu, inda kuka bika kuka tsaya da mutum ya tsallake kana sai. Ban san bai ake mutum na gane. An fahimta? Kuma shaidu ne akan haka. Mutum zai zo in ce wannan mun yi shi, ko kuma wannan mun tsallake shi. Ban san ya ake ana gane ba, amma dai haka duk ɗalibin ilimi ko malami ke samu. Da akwai wani malamin wanda yake Sheikh Isa rahimahullah, da ka tsallake sai ya mutu shi. Sai an gama sai ya ce to ka tsallake hadisi ne. Wani lokaci sai muna ma ya karanta, kai da karanta ma ka manta wani lokaci, amma shi bai manta. To abin da ke kawo da rashin muraja'a ko kuma irin wannan shaidu na biro da mutum ke sa. Radda duk kamance baka sa ba, in ka zo ka duba sai ga ina ne wurin biron ƙarshe da kasa, to a wajen kanan ne aka tsaya. A wannan illa ce. An fahimta? Ko yanzu daga bayan nan abin da ɗalibai suka samu, kana karantar da mutum yana danna waya, kana mishi ana karatu ma hankalin shi na cewa ya san waya na nan na ɗauka. Da haka in ya je yaron shi ko ɗan shi ya goge a restriman ɗin, sai ya dawo, malam wallahi sai an bi kan wurin a restriman ɗin an rasa.
To kamata ya kar ka sake bika. Allah shi yana so kare ya dawo makaranta. Mala ya ce au laghatin kathirin, ko kuma hayaniya. Al-laghat shi ne hayaniya, muryoyi sun shige cikin juna. Malami na ba da hadisi sai kawai wata hayaniya ta shi haya haya haya, ana ta magana ba ka ma shi abin da yake gudu. An fahimta? Ko kuna cikin ruwan kwano misali, ko ƙarƙashin ton, kawai sai aka sako ruwa, sai hayaniyar ruwan ta hana kai shi. To ga ba za ka rawaito wannan hadisin da gare shi. Au shagilin kabir, ko wani abin da ke shagaltar da kai. Misali mutum ne ana tsakan ba da hadisi, cikin kana mirɗa amma ba ka so ka tashi. To su kaga yanzu dole hankalinka ya rubu da abin da kake ji za ka yi fama da shi, ko kuwa karatun da malam yake bayarwa. An fahimta? Ko kuwa wani lokaci ba maki wata damuwa ke tare da kai. An fahimta? Mutum ne yana da yarinyar da yake so ya aura, an gama komai, kwatsam sai ya daura mata aure, kuma sai malam ya zauna yana ba da hadisi. Ga wanda au shagilin kabiri. Malai cewa anwa'uhu kathiratu, nau'ukan tahammulin hadisi suna da yawa. Kamar hanyoyin da zaka bi ka ji hadisi daga malam suna da yawa. Na ɗaya, as-sama'u min lafzi shaykh, ka ji hadisin daga lafazi da furucin malamin da kanshi. Sai ya ce wa arfa'uhu ma yaqa'u imla'a. Mafi ɗaukaka daga cikin as-sama'u min lafzi shaykh shine abin da malam zai maka diktan shi, ya maka shiftan shi, ya maka imla'in shi kai. Kamar malam da kanshi ya ce haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala akhbarana fulan, an Anas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kaza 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 kaza. Shike kaga wannan malam ne yake gayin lafuzza, kai kuma kana shi. To wannan ya yi duk wani nau'in karatu a wajen malamai da yawa. An fahimta? As-sama'u min lafzi shaykh. Amma shi ya Imamu Malik al-ardu ce yake. An fahimta? Al-ardu shine ka zo wajen Imamu Malik karatun Muwatta, Muwatta ba shi ce, sai ce karanta in saura. Shi kuma wannan yana da wani unhwani wanda wancan na farko ba yana. Unhwanin wannan wanda kuke ganin har yanzu malamanmu da zaure da wannan ƙa'idar suke yi, saboda Malikawa ne, ba zai taɓa sha ma baki ba. Da aka kawo range-rangen kada arba'una hadisi sai ce sha baki, da ka kasa sha sai ce to ba kai arba'una ba, babbaku ne hakkinka. An fahimta? Kaga a nan kana iya iktishafi, kana iya detektan mustawan ɗalibi, kana iya gane wannan ya kai abika mai wannan littafi ko kuwa dan yanzu ɗalibi haka kawai ne za a ga mutum laƙe da littafi sai ya zo ya zube gaban ka, ce malam na zo karatun Bukhari. To da yawa kuma cikin malamai sai ya ce to a wani babi? Sai ya ce to na kai babi kaza, kawai sai a ɗora ma daga babu bincike. Bai kamata a koya ma duk littafin da baka iya shan bakin shi ba, baka kai shi ba ke. Ha? To shi ba shi Imam Malik haka yake, ba zai karanta ma sai dai kai ka karanta ya saura. To ita kuma hanya ta farko ta shi malam ya karanta kana saurari, za ka shi karatun daidai. Tunda ita kuma wannan wanda kai za ka karanta tana iya yiwuwa malam wani abu ya ɗauki hankalin shi, ka furta wani abin da ba daidai bai shi. An fahimci wannan? To suna muƙarana dai tsakanin hanyoyin, me yasa wannan yayi, me illar wannan, me kaza kaza da sauransu. Amma ga zamanin Annabi duka biyu an yi, alayhi salatu wassalam. A zamanin Annabi duka biyu an yi. Sahabi yakan zo, kamar misali hadithin Dimam ibn Tha'laba. Ai wani ne ya zo ya gaya musu, ya ce Annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shi yasa Bukhari ko hujja da shi akan al'ard. Da Dimam ya zo wajen Annabi alayhi salatu wassalam, sai ya ce ma Annabi tsakani da Allah kai ne ba kai manzo Allah ne? Sai Annabi ya ce mishi na'am. Kaga na'am din ne ya tabbatar da wannan maganar kenan. Ka ce ayi sallah, ya ce na'am. Ka ce ayi zakka, na'am. Ka ce ayi kaza, na'am. Shikenan sai ya juya kuma ya je riwayar shi da cewa mai yaji daga Annabi. An fahimta? Ko kuma malaman qira'a, kana so malami ya baka ijaza ta qira'a ko ya baka isnadi, sai ya ce ka karanta Qur'anin ya. To kana karatu yana saurari, kana karatu yana saurari, inda kai kuskure sai ya gyara maka. To in ka zo daga baya sai ka ce na karanci Qur'ani wajen malam wani.
A wajen malamai haka yake, saboda sauraron nan da yake yi, kuma in kai tuntuɓe ko kuskure ya maida ka baya ya gyara ma, a baya da bambancin da shi ya karanta. An fahimta? Sannan suka ce kamar Abdullahi bin Mas'ud, lokacin da annabi ya ce shi karanta min Qur'ani, ya ce zan karanta ma Qur'ani, annabi bayan kai Allah ya saukar ma shi, kai ya saukar ma da shi, ya ce ina so in yi shi a bakin wani wanda ba shi ne. Sai annabi yake saurara Abdullahi bin Mas'ud yana karanta. Kaga inda yayi kuskure da annabi zai gyara. Da haka sai ya zama to waɗannan ayoyi tabbas haka aka ji su daga annabi. An fahimta? To kaga wannan zai nuna maka cewa ashe ya kaso karatu da ɗalibi da malam ba wanda ya kamata hankalin shi nisa. In shi ke faɗa kana hira da wani, to wani abu zai kuce. Da akwai irin su Yahya ibn Ma'in kuma, to da suna nan suna rubuta lokacin da malam ya hadisi kaza kana surutu da wani, da ka zo ka sai ce ƙarya kake, baka ji wannan hadisi ya za ka yi karatu shi. Amma mu yanzu komai yayi sauƙi. Na biyu, alqira'atu ala shaykh, ka karanta ma malam yana sauraron ka. Wa yusamma, ana kiran shi al'ardu, shi ya gitta ma malamin abin da ya kamata, ko shi ya baka littafin shi ya ce ga littafi da na shi hadisai na da na rubuta, karanta. Sai ka ce qultum haddathakum fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana, qala haddathana. In ya zo kai isnadi sai ce qultum haddathana haddathakum fulan. In yayi shiru ya ƙyale ka gaba, sai a ce to ka ji wannan hadisan da gare shi. An fahimci wannan? Na uku, al-ijazatu, ijaza. Yawwa, ijaza ita kuma wahiya an ya'zana ash-shaykh bir riwayati anhu, malami ya baka izinin kai riwaya daga gare shi, sawa'un adina lahu lafzan, daidai ne izinin nan da ya baka da baki da ya fara ya ce wane na baka izini kai riwayar Sahihul Bukhari da gare ni, ko ya ce wane na baka izini kai riwayar Muwatta da gare ni, ko wane na baka izinin kai riwayar dukkan hadisai na da gare ni. Kaga wannan me ya baka izini ne da lafazin shi. Au kitabatan, ko ya rubuto ma saƙo. Misali yana wani gari, kana wani gari, sai ya rubuto ma saƙo ya ce labari ya iso gare ni cewa kai ɗalibin ilimin hadisi, na ji karatuttukan ka kaza da kaza da kaza, na baka izinin ka rinka riwayar hadisai na da gare ni. An fahimci wannan? Wannan shi ake ce ma al-ijaza. Yace war riwayatu, yin riwaya bil ijaza, da abin da ake ce ma ijaza, sahihun, riwayar ya halatta kuma tana inganta, amma inda jumhurul ulama, a wajen mafi yawan malamai. Da akwai malamai suka ce a kawai da idan mutum ya baka izini ka yi riwayar hadisai shi kawai shikenan, sai suka ce ba su karɓa. Wadansu malamai, mafi yawan malamai suka ce ana karɓa saboda mai du'a il hajati ilaiha, saboda akwai buƙata ke jan mutane zuwa ga. Misali a lokacin sahabbai, wani sahabi na Sham, wani yana Madina. Wanda yake Sham sai ya rubuto sako ga wanda yake Madina ya ce na ji labarin an ce kana ba da hadisi kaza daga annabi, ko ya ce wane ina son hadisan da ka sani daga annabi a babin arwalla ka gaya musu. Sai ya ɗauki alƙalami ya rubuta, sai ya tura shi. Idan suka zo zai ce wane ya gaya cewa annabi ya ce kaza, saboda me ya rubuto mai. An fahimta? Wannan duka a dokar shi a babin riwaya. Sai dai malai ce wa yushtaratu li sihhatiha wa yushtaratu li sihhatiha thalathatu shurut. Kahin riwaya da ijaza ta inganta, to ana buƙatar sharuɗa guda uku. Al-awwal, na farko, an yakuna al-mujazu bihi ma'luman, abin da za a baka ijaza a kai ya zama to sananne ne. Misali yanzu idan na ce na baka izinin kai riwayar hadisi biyu daga gare ni da ke cikin Bukhari, wani hadisai guda biyu? Kaga ban yi ta'ayini ba, to wannan riwayar ba ta inganta. Amma in na ce ma na baka izinin kai riwayar Bukhari da gare ni, kaga dukkan Bukhari ko ina kana yin riwaya. Ko in na ce na baka izinin kai riwayar Kitabu Bad'il Wahyi da gare ni, kaga wannan ne na yi ta'ayini. Shi yasa malai ya ce an yakuna al-mujaza bihi ma'luman, abin da za a yi ijazar kai riwayar shi ya zamanto sananne ne.
Ta ya za a ya zama to sananne? In ma bit ta'yin, ko dai ya ayyana. Misal ya ce ajastu laka an tarwiya anni sahih al-Bukhari, kamar ya ce na baka izinin kai riwayar sahih al-Bukhari daga gare. Kaga wannan ne ya zama to ma'luman bit ta'yin. Wa in ma bit ta'mim, ko kuma ya ba da izini na gaba ɗaya. Mislu an yaqula laka, kamar mislu an yaqula laka, kamar ya ce maka ajaz, mislu kamar ya ce ma ajastu laka, na halatta maka an tarwiya anni jami'a marwiyati, na baka damar dukkan riwayoyi na gaba ɗaya kai riwaya su daga gari. Ina ma'anar dukkan riwayoyi na gaba ɗaya? Kaga kenan idan malam yana da littattafai guda 10 da yake riwaya, to ya baka izinin ka yi su gaba ɗaya. In littattafai 6 ne, dukkan su gaba ɗaya. In 3 ne, dukkan su gaba ɗaya. Idan hadisi 5 ne kawai gare shi, to hadisan 5 duka ya halatta ka rawaito su. To da haka in ya gai haka, fa kullu ma sabata inda duk abin da ya tabbata a wajen shi annahu min marwiyati, cewa yana daga cikin riwayoyin shi, sahha, to ya inganta an yuhaddisa bihi anhu, ya halatta yayi riwayar waɗannan hadisan daga malamin shi, bina'an ala hadhihi al-ijazati al-amma, gini akan wannan gamammar ijaza ta cewa marwiyati dukkan su. Sai ya ce fa in kana al-mujazu bihi mubhaman, idan abin da aka baka ijazar akan shi mubham, ba san shi ba, ba ayyana, to lam tasihha ar-riwayatu biha, bai inganta kai riwaya da shi. Mislu kamar malamin ka ya ce ma ajastu laka an tarwiya anni ba'd sahih al-Bukhari, kamar ya ce wani sashi na Bukhari na yadda kai riwaya shi, to sashen wani ɓangare, aw ba'd marwiyati, ko ya ce cikin riwayoyi na masu yawa na yardan ma ka ruwaito sashi, wannan bai halatta, bai inganta, li'annahu la yu'lamu al-mujazu bihi, dan ba san akan me ya baka ijazar ba. Wannan sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, an yakuna al-mujazu lahu, ba al-mujazu bihi ba, al-mujazu lahu mawjudan, wanda za a ba ijazar ya zamanto yana. Kamar yanzu a matsayin ka na gwabro baka da mata, sai ce wani na ba ɗanka ijaza. Eh, to in ba ƙeta ba ka bashi mana shi, sai ce a ɗanka na ba kai ba. To shi kuma ko mata bai da, to mai yiwuwa yana da matar amma ba karari bai aihuwa, a ga wannan ijazar ta yi a iska ke. To shi yasa a magana mafi inganci irin wannan ijazar ba a karɓar ta. Fala tasihhu al-ijazatu, da haka ijaza ba ta inganta li ma'dumin, ga wanda babu shi. Wanda babu ɗin nan la taba'an wala istiqlal. Taba'an da istiqlal me bambancin su? Taba'an ya ce da kai da abin da zaka aiwa. Kaga nan abin da zaka aiwa ya goya shi tare da wa? Tare da kai, ya zama tuma taba'un. Kamar in ce ajastu laka marwiyati ma'a abna'ika, sai zama to kuma ka ɗauko guda. To kaga kai taka ta inganta, amma yanka sai a ce ba su inganta. Wala istiqlalan, ko kuma ya ba wanda babu shi, ya ba shi ijaza mai ci a matsayin mai cin gashin kanshi, shi ne istiqlal. Kamar misalin farko da na baya, ya ce wani ɗanka na in ka aihi ɗana ba shi ijaza. An fahimta? To wannan ba ta inganta. Falau kala, da malamin ka zai ce ajastu laka, na baka ijaza, waliman sayuladu laka, da kuma yanka da za a haihuwa a nan gaba wanda babu suke. Au ajastu, ko ya ce na ba da ijaza liman sayuladu li fulani, ga wanda za a aihuwa mawani, to lam tasihha al ijaza, ijaza ba za ta inganta ba. Ijazar nan har yau ana ba da ta. An fahimta? Sai dai yau zaka ga mutane na da sakaci wajen ba da ijaza. Ababe guda biyu ana da sakaci ba da su. Kaga tazkiya, kaga ijaza. Tazkiya shine tsarkake mutum. Ka ce na san wani, na yadda da aƙidar shi, na yadda da ɗabi'un shi, mutumin kirki. Wannan shi ake kira tazkiya. Ijaza kuma ka ce na baiwa wani damar ya rinka ya rawaito Bukhari da gare, ko ya rawaito Muwatta Malik da gare, ko ya rawaito Sunan Darimi da gare. To yanzu galibi akwai abin da malaman hadisi ke cewa majalisus sama, majalisi na shin karatu. Shine za ka ga an zo an sanya littafi Bukhari, Ana karanta malami na saurara. Ya aka ida duk wanda annan sai ba su ijaza. To sakacin sai yayi ta yawa har ya zama to waɗanda ba su cancanta ba ana ba su. Asali da malamai suna ba ɗalibin ilimi ne, wanda ka san ɗalibi ne ya san harkar sai ka bashi. Amma haka kawai za ka ga wanda bai ma iya karanta isnadi ba. Irin wanda za ka ji ya zo yana cewa haddathana Hafsu, haddathana Umar ibn Hafs, haddathana Abi, haddathana al-A'mash, haddathana Zaid ibn Wahab, haddathana Abdullah bin Bakar. Wannan ko isnadi bai karanta. Yanzu wannan in ka bashi ijaza, ni za ta umarni. Unhwanin da za ta yi mai shi ne da yawa daga cikinsu girman kai take sa shi. Sai mutum ya zo yana ma ƙwambo ya ce a shi malam wani ma ya bashi ijaza. An fahimta? Sai mutum ya ce kuma ijaza daban ilimi daban. Shi yasa masu ba da ijazar waɗansu malaman ma a ƙasan ijazar sai su rubuta su ce wannan ba ma nuna cewa wani malami ba shaidu muke ba da kan ilimin shi ba, ba shaidu muke ba da kan aƙidar shi da manhaji, a shaidun da muke bayarwa ya ji hadisan da aka karanta da gare ta wanda ta ce ijaza. Wanda yanzu misali a Sheikh Abdul Muhsin bin Qasim, limamin Madina, ijazat ɗin shi haka yake rubuta gare su, sai ga cewa ba wai shaidu ba, ijaza ce kawai, ijaza ce kawai. To musamman irin waɗannan garuruwa nan yanzu nan garin maimakon yanzu na yi muku majalisus sama'i in sa muku Bukhari ma karanta, ilimin ne ake da buƙata. Kuma rishin ijaza bai cutar da kai in dai kana da ilimi. Yanzu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, muhaddithul Madina, a mataki na duniya yana cikin manya-manyan malaman hadisi, amma da ya gama karantar da Sahihu Muslim, ɗalibai ke cewa malam an ma gama karatun, ba wai an karanta kawai an yi ba, karantarwa ne babi babi a ja ya fassara. Suka ce malam ba da ijaza, ya ce a shi ba da ijaza, ba ya da su shi da kai ce ba ya da wa bai da ilimin shi ba yanzu ko zindiki kace ka yarda da ilimin shi. Amma kawai sai a ɗauko ijaza a ɗirga ma ɗalibai, mutum bai iya ko karanta isnadi. Wani lokaci abin bakin cikin in majalisar sama'i ne, malamin da zai ba da ijazar yana zaune yana shi ana karanta isnadi ba daidai ba, yana shi bai damu ba, saboda shi so yake a sauke littafin kawai ya ba da ijaza. Kuma za ka irin wannan majalisan an yi cika su, sai ka isko tsakanin magariba da isha an karanta hadisi 500. Wallahi wannan sun baka bibiyar su. قال حدثنا فلان قال حدثنا فلان أخبرنا قال haka ake fauda. Wallahi wannan kana talasi ne suke karanta, kana su kullun aljan duniya ke karanta, kuma ijaza ce. Da ka je kai wannan hayaniya, ka zo ka zauna a koya maka arba'una hadisi, ka iya karanta lafuzza, ka san fassarar da fiqhun da ke ciki, wallahi yayi a baka ijazar kutubu sita in dai baka cancanci ta ba ta da wani fa'ida gare. Saboda da yawa cikin ɗalibai na ce ko gurur take sa su, gurur, rudani, sai mutum ya rinka jiji da jiji da kanshi. Allah ta'ala musta'an. Amma in ga ɗaliban da suka cancanta ne, to tana da fa'ida sosai, idan tana nuna cewa ka bibiyi malamai, ka zauna a majalisan malamai, ka saurari karatunsu. Sannan kuma wannan zai sa ka san hadisai da yawa. Misali a ce an zauna a kwana 5 an karance Musnad Imam Ahmad, kana bibiya, wanda watakila in kai kaɗai ka zauna ba za ka iya karance cikin kwana 5 ba watakila. To kaga sai zaman to a 'yan kwanaki kaɗan ana karanta littafai ana saukewa kana shi. Akwai ɗaya daga cikin malaman Madinan da nake sauraron wani kaset ɗin shi na qira'atu sahih al-Bukhari. Ijaza ce, ba wai an zo ne dan a sharhi ba, an zo ne dan a ba da ijaza. Amma idan ban manta ba, kasusuwa sun kai 200. Aka zo tahiyya ta yi tahiyya, tahiyya ta yi tahiyya, sai wani ya rubuto ya ce malam gaskiya ga haka ba za a sauke littafin nan. In za a yi karatu ne na sama'i a yi karatu, in kuma sharhul Bukhari za a yi, to kawai a ce sharhin Bukhari za a yi. Malam ya ce yadda nake yi ɗin nan haka zan yi, in kana zauna ka saurara ka saurara, in ba ka saurara ba ta yi zancen ka yana da takarda aka ci gaba da karatu. Wannan shine maganin irin wannan ɗalibai. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa la yakun hammuka akhir sura. In ka zo kana karatu kar ya zamanto babban manufarka yau za a zo ƙarshen sura. Shi ya za ga ɗalibai ka tsaya kana An kace kowace gaba a littafin sai mata filla filla, sai wanda ya ce kai gaskiya nan karatu ni na daina zuwa. So yake a sati ɗaya a sauke littafi. Bayan shekara uku hudun ka haɗu da shi sai ce ma ni ɗalibin wane ne, na karanta littafi 40 a gaban shi. Masha Allah, littafi 40 sai ya baka gasu da kaza da kaza da kaza. To amma ɗauko ɗaya cikin littafin ka sa gaban shi ka sha mamaki, bai sani ba, bai iya ba, saboda kawai rututututu ne ake ta karanta. To da haka kada ya zama tuwon nan ne ya sha ma kai, gaugawar ka sauke ko gaugawar ka shi. Kamar yadda ita kuma ibala tsawaitar ma ɗalibai karatu, tsawaitar da ba ta da fa'ida, shi kuma bai cancanta ba. Kamar kullum mutum ya riƙa kallon halin waɗanda ke gaban shi. Darasi littafin da ya kamata a sake a darasi 5, ni an sai ka yi darasi 40 ko darasi 50, ba buƙatar haka. Sannan wata tsawaitarwar ɗaliban da za ka tsaya kana yi ma ita ba su da buƙatar ka a wajenka, saboda su ma suna iya zuwa su je su yi binciken. An fahimta? Sai ga misali mutum ya zo yana karantar da Bukhari, hadisi guda an yi darasi 5 a kai. To da Allah ya za a sauke Bukhari nan. Hadisi guda an yi darasi 5 a kai. Da an zo an ce qala haddathana al-Humaydi, to sai a tsaya sai an yi tarihin Humaydi gaba ɗaya, sannan a ƙara gaba haddathana wani, sannan shi ba. To kaga haka yi za su shi ke sai ga mutum ya mutu amma baya da ɗaliban da za su iya riƙe majalisin shi, don duk ɗaliban yan farko farko ne, ya riƙe su sun kasa samun karatu. Ya ce asalisu na uku, an ya kuna mujazu lahu mu'ayyanan bi shakhsihi aw bi wasfihi. Ya zamanto wanda za a ba ijazar an ayyana shi bi shakhsihi, da kanshi, aw bi wasfihi, ko da sifar shi. Mithlu, kamar ya ce ajastu laka, na yi maka ijaza kai, wali fulanin, da kuma wani, riwayata marwiyati anni, ku rawaito ababen riwayata da gari ni. Ajastu laka, laka ɗin nan da ya ce ai ba sunanka bai kira ha wali fulanin, amma kaga shi fulanin da yake kamar ya ce ajastu laka wali Abi Bakr, kaga shi me ya ga sunan shi. To kaga wannan bi ainihi kenan ko laka ta'yini ha ya baka ne bi ainika, ha afwan, bi shakhsika, ta'yini ne bi shakhsika. Wali fulanin shi ma ta'yini ne bi shakhsi. Amma in ya ce ajastu li tullab ilmi alhadith, kaga wannan bil wasfi kenan. Shi yasa ya ce au ajastu li talibi, li tullabi, haka yake a wajen
لطالب.
Li talibi ilmi alhadith, ya ce na ba da ijaza ga ɗaliban ilimin hadisi. To kaga duk wanda ɗalibin ilimin hadisi ya shiga ciki, amma wannan ɗalibin fiqh ne ba ya shiga ciki, ɗalibin tafsiri bai shiga, ilimin balaga, sarf, nahwu, duk wannan ba su shiga, usulul fiqh duk ba su shiga, tunda ɗaliban ilimin hadisi ya ce. Idan ya ce ajastu laka wa li fulani, kaga wannan bi shakhsi ne, at-ta'yin bi shakhsi, laka din bi shakhsi ce, ba kamar yadda nabi da kuma. Sannan kuma wali fulani ne in ya gaye shi bi shakhsihi ne shi, amma in ya ce da tullabi ilmi al-hadith, ko kuma ya zo ya ce duk wanda ya hardace Bukhari daga cikin ku na bashi ijaza. Kaga nan bi wasf ne, wasf ne shine man hafiza al-Bukhari. To duk wanda bai hardace ba to ba zai shiga ciki. An gane? Tayyib. Yace au ajastu li talibi ilmi al-hadith riwayat marwiyati, sarwaito marwiyat shi ababen da yake riwaya an da gare. Yace fa in kana amman, idan ka zo kai ta gaba ɗai, ha to lam tasihha al-ijazatu, ijazar ba za ta inganta ba. Mislu kamar ka ce ajastu li jami'il muslimina, duk musulmi na ba su ijaza. Wannan ai shakundum kenan. Wato musulmi da wanda a gabas da na yamma da kudu da arewa gaba ɗaya da Ɗaliban ilimi da 'yan acaɓa da 'yan kasu, kowa ma ya samu ke. Mithlu an yaqulu ajastu li jami'il muslimina an yarwu anni, to wannan la tasih. Wa qila, ya ce waɗansu malamai sun ci, kaga ya kawo ta ne a babin mai raunanarwa. Ku lura, asali duk malamin da yake bin manhajiya ta ilimi ta malamai, magana mafi ƙarfi galibi ta kake ka a farko, mai raunin sai ka kata daga baya. Kuma in ka kawo sai ka yi ishara, sai ka ce wakila an ce, wakila an ce, wato kana ga raunar da magana. Wannan suka ce tasihhu lil ma'dum, ya halatta ai ijaza ga wanda babu shi. Kamar in ce na maka ijaza da kai da ƴaƴanka za a yi, kaga babu su. Wa ghayr al muayyan, ko wanda ba ayyana ba. An fahimta? Malai ce wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Ina ganin mu kwana a nan haka zai yi insha.